Kwana biyu nan na ga mutane suna ta magana akan wannan airdrop na KWTCN wallet, wanda suke ba da airdrop na kusan 2500 VAVs, wanda in ka mai da shi dala zai zama kusan $750. Ba wannan kaɗai ba, za ka iya claiming, wato akwai task da za ka yi, irin su ka yi joining Telegram nasu da makamancin haka, za su ƙara ma wato abin nan VAV wanda za ka yi converting nashi zuwa USD. Menene kawai za ka yi a wannan airdrop din? Kawai za ka yi registration ne, automatically za ka samu wannan wato VAV din wanda zai zama wato US dollars. Banda wannan kuma za ka iya yin referral system, ka yi referring mutane. Based on referrals naka za ka iya samu wato more VAVs wanda za ka yi converting nashi zuwa USD. Ba wai wannan kaɗai ba, za ka iya join wato node partner nasu. So ba tare da bata lokaci ba, wannan ba za ka sa ko ₦5 naka a ciki ba, so there is no harm in trying. So abin da za ka yi shine za ka yi registration na, amma registration nasu dole sai kana da wato invitation link kamin su bari ka yi registration. So kar ku damu, duk wannan zai zo da sauƙi. Bari nuna muku step by step yadda za ku yi registration, ku yi verifying account naku, sannan kuma ku yi claiming. In ma kuna so ku yi joining jobs nasu irin su wato node partner, duk gabaki ɗaya za ku iya a wannan bidiyon. So mu je kai tsaye zuwa ga full video inda za ka yi step by step. So bari mu je kai tsaye zuwa ga yadda za ka yi registration har zuwa ƙarshe. So abu na farko shine link ɗin da za ka yi downloading application ɗin na yi dropping a comment section. Ka duba comment section na wannan bidiyon ko kuma description na wannan bidiyon, za ka ga link ɗin da za ka yi downloading application ɗin. Ko kuma ka zo www.narewatv.com. In ka zo arewatv.com, ga link ɗin nan kana gani, kawai ka yi clicking, zai kawo ka inda za ka yi downloading application ɗin. So idan kana amfani da iOS ne, kana amfani da iOS ne, kawai abin da za ka yi shine ka yi downloading app ɗin a nan. Za ka yi clicking wurin iOS app ɗin nan, zai kawo ka inda za ka yi downloading wato application na iOS, zai kawo ka wato App Store naku kenan. Idan kuma kana amfani da Android ne, za ka yi clicking wurin Google app ɗin nan, zai kawo ka ka yi downloading. So bayan ka yi downloading, bari yi downloading na Android sai mu je ku gani. So in ka yi downloading, gashi nan KWTCN wallet zai zaka shiga. In ka shiga wallet din, zai tambaye ka idan kana da wato account already ko kuma za ka yi recovering, za ka yi creating sabon account ne. Idan already kana da account, za ka yi amfani da wannan recover wallet din ka yi login ne. Idan kuma baka da shi, sai ka yi clicking wurin create account. So za mu yi creating account. In ka yi clicking creating account, kamar yadda na gaya muku, suna buƙatan invitation code. So invitation code din na gashi nan kuna gani akan screen din, na muku dropping. Sannan ka duba comment section na aje shi. So za ka sa invitation code din, gashi nan wannan HKF6VG, kar ku manta capital letter. Sai ka je create wallet. In ka je create wallet, ka ga nuna ma success. So but ba shine ƙarshe ba, za ka yi clicking confirm ɗin nan. In ka yi clicking confirm, sai ka sake zuwa create wallet. In ka je create wallet, za ce ka yi selecting password, so ka zaɓa 6 digit password. Bari yanzu bayan ka sa 6 digit password shi ma, sai ka sake ticking nan kuma, sai ka je continue. Idan ka je continue, za su tambaye ka, za a baka wato a phrases naka. Wayannan phrases din, kamar ka san harkan dai a wallet dole su ne kamar pass pa abin nan passphrase naka, wanda idan ka batar da su, ka batar da wallet naka. So ku yi keeping nasu a safe wurin. Son samu ka yi snapping nashi da wani waya ka ajiye, ko kuma yanda dai zaka iya, ko ka rubuta shi a wani wuri. So sai ka je continue. Idan ka je continue, kamar yadda kuke gani, zai ce ma wallet is loading, sannan kuma zai kawo muku wato wannan passphrase din. Kamar yadda kuke gani, ga passphrase ɗina nan, na yi hiding nashi ne saboda ina screen recording. Ga passphrase din. So bari in pausing in screenshot. So bayan ka samu wannan passphrase din, ka rubuta su yadda ka ga 1 2 3, ka rubuta su, sai ka je continue. In ka je continue, za a tambaye ka wani irin backup kake so ka yi ko makamancin haka. Ka je manual backup kawai. In ka je, sai ka je I already know. Ka sake zuwa na biyu kuma, za su sake tambayan ka abu na biyu kuma, sai ka sake zuwa I already know. Ka gane ai. Na uku sai ka je, in za ka riga ka yi backup ai, ka riga ka rubuta, sai ka je I won't backup for now. So automatically zai kai ka cikin wato account naka. Kamar da kuke gani, register successfully, and kamar yadda kuke gani, gashi $750. Menene ba shi ya bayar da shi $750? Idan ka registration, automatically za su baka wannan wato a SVAV ɗin nan, wannan token nasu ne, airdrop nasu kenan. SVAV ɗin nan shi za su baka. So ta yaya za ka ƙara wannan SVAV din? Za ka zo wurin task. In ka zo wurin task, gashi nan, za ka yi joining Telegram, za ka yi joining, za ka yi following Twitter nasu, za ka yi subscribing ma YouTube nasu. So duk abu ne mai sauƙi wanda duk wanda suka saba mining sun san yadda ake yin shi. So abu ne mai sauƙi, kawai ka yi clicking ka yi joining, yanda abin yake kenan. Sai kuma abu na gaba wanda zaka iya yi, zaka iya wato joining abin nan nasu, VVS nasu, gashi nan. Ba za mu zo mu yi video akan wannan. Sai na gaba shine abin da zaka yi, wato kai ƙoƙari kai verifying account naka. Ta yaya zaka yi verifying account naka? Zaka je wurin, in ka zo wurin my account na, sai ka je settings.
In ka je wurin setting, sai ka je verify identity. So ga details da za ka yi KYC nan, abu ne mai sauƙi, don sai da KYC za ka iya withdrawing kuɗi. Kun fahimta ai? Sai ka dawo me ɗin nan kuma, sai ka je wurin my team. In kana so ka yi ka duba team naka kenan, za ka je wurin my team. So in kana so ka yi joining wato promotion nasu, ko kuma ka yi apply ma position na team nasu, za ka je apply for a position. So gashi nan, kamin kuma ka yi applying, sai ka yi join wato primary node ɗin nan nasu. So a taƙaice zan yi sabon video dai akan yanda za ku yi claiming da yanda dai za a yi withdrawing da makamancin haka in subsequent video.